Abokina ya ci amanata, ya ha'ince ni, na yarda da shi, amma da ƙarshe ya yaudare ni. Me zai faru idan zuciyarka ta shiga soyayya da wanda bai kamata ba?
Abota, abota, abota.
Abdulsamad ya faɗa cikin wani tarko mai tsanani.
Abota, abota, abota.
Ya yi ƙoƙarin ya tsira, amma sai ya gane idan abota ta rikiɗe ta zama ƙiyayya, ba shi da hanyar tsira. Assalamu alaikum jama'a, sunana Muhammad Usman, wanda ni ne producer na fim ɗin Abota. Fim ne wanda ya zo da abubuwa na ban mamaki daban-daban. Amma me zai faru idan abota ta rikiɗe ta zama jarabta? Me zai faru idan zuciyarka ta shiga soyayya da wanda bai kamata ba? Abota fim ne wanda zai nuna muku yanda soyayya da cin amana suke rikita mutum, kamar yadda kowane ɗan adam yake fuskantar zaɓi mai wuya. Don haka ina kira ga masoyanmu masu bibiyan fina-finan Hausa, ku kasance da mu ranar 20 ga watan September 2025 a gidan talabijin ɗinmu mai suna Algaita TV da kuma YouTube channel ɗinmu mai suna Muhammad Usman 247. Domin labarin Abdulsamad zai taɓa zuciyarku, zai sa ku ku tafi tunanin wace irin abota ce ta gaskiya. Abota, abota, abota. Kar ku bari a baku labari.